Rayuwa da wancan nasabar, to sai ka samu ya yi kama da wancan, kuma ana samun abin da ya kai ya komo game da abin da ake buƙata. Nan kaji, sai ka ga wani kazar ko wata kazar girmanta ya wuce kima, sai a ce maka wannan 'yar kaza ce. Ko ga dangi na abin da ya shafi tsirrai, sai ka ga an ɗauki wannan an yi aure wa wancan kalan halitta daga cikin abin da wancan zai iya tsirarwa ko ya haifar. To in an je an ɗaura aure, sai ya ba da wani irin kuma jinsin 'ya'yan itace na daban wanda ba wancan ba, ba kuma na jikin wannan ba, sai ya zama tsakani. Mun gane duka wannan na Allah. ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته. Waɗanda suke gura, ma'ana waɗanda suke gurin Allah nashi ne, waɗanda ba sa yi masa girman kai. Su waɗanne ne ba sa masa girman kai? Mala'iku. Domin Ƙur'ani ya ba mu labari: la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su mala'iku ba su saba wa Allah umarninsa, kuma duk abin da Allah ya ce su yi suna yi. Sai Allah ya ce la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai su mala'iku, an ibadatihi, game da bauta mishi, wala yastahsiruna, sannan kuma ba sa gajiyawa. Yace yusabbihuna al-laila wan nahar, suna yi wa Allah tasbihi, suna tsarkake shi dare da yini, la yafturuna, ba sa kosawa. Akwai gajiya, akwai kosawa. Duk lokacin da aka ce kullum za ka dinga cin nama ne, wata rana sai ka ji kame ka kosa da kalan wannan. Mun gane? Ma za ka ce aiki ne, sai a ce to aiki ka za ka dinga zuwa, sai ka ce ka gaji da wannan aikin, a sama ma wani aiki na daban. Kun gane ko? Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa su tasbihi ya zama musu kamar yadda mu muke yin numfashi. Akwai wanda yake cewa ya gaji da yin numfashi, ko kuma ya ce ya ƙosa yanzu ya fasa ba zai numfashi ba? Eh, to mala'iku haka suke yi wa Allah tasbihi, ba sa jin yin tasbihin sun ƙosa da shi, kamar yadda mu muke yin numfashi ba mu ji mun ƙosa ba. Amittakhadhu alihatan min al-ard, ko dai sun riƙi waɗansu ababen bauta ne daga ƙasa, hum yunshiruna, su ne waɗanda za su tashe su ranar tashin alƙiyama, su za su dawo musu da rai su tashe su. Law kana fihi ma alihatu, Allah ya ce da akwai wani abun bauta ba Allah ba, in akwai waɗansu ababen bauta illallah, in ban da Allah ba, cikin sasannin sammai da ƙasai, lafasa da ta da sun rusa sammai da ƙasai ɗin, da an wargaza ta gaba ɗaya, an wargaza sama da ƙasa. Wa subhanallahi, tsarki ya tabbatar ma Allah ubangijin talikan bayi, rabbil arshi, ubangijin al'arshi, amma ya sufuna, bisa ga abin da kafirai suke sifanta Allah da shi na cewa Allah ya riƙi ɗa ko wani abu da ya kama da haka, ko kuma akwai wani Allah kuma bayan Allah. Tirga irin wannan sifa da suke sifanta Allah da shi. Ƙarƙashin waɗannan ayoyin ne hadisin ranar da muka jawo, annabi yake cewa a sama, sama ta yi ƙaraji. Shi ne sahabbai suka ce, annabi ya ce, kun ji mai na ji? Suka ce sai ka faɗa da manzon Allah. Sai ce sama ne ta yi ƙara, kuma ta cancanci ta yi ƙara, aka mata kuma izini da ta yi ƙara.
Ya ce babu wani guri mawdi'a shibiri, daidai da taƙi ɗaya daga nan zuwa nan da za ka samu a sama wanda za a ce wannan gurin babu mala'ika da yake sujjada a gurin, ko yake tsaye, ko ya yi ruku'u, ko ya yi sujjada bai ɗago ba, yana ta yi wa Allah tasbihi, shine yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun. Ba sa gajiya. Ƙarƙashin wannan sai ka ga kai yau cikin abubuwan da aka ce a yi na tasbihi wanne ka yi? Duk wanda yawa annabi salati ne guda ɗaya, annabi Allah zai masa 10. Yau ka yi wa annabi salati guda ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صلاة إبراهيمية ita ce cikakkiyar salati da annabi ya koyar da sahabbai. Ka yi ta? Ka yi? To kafin tashi ka yi mana. Saboda ka samu wannan ladan. Ka yi salati ɗaya, Allah maka nawa? 10. Me faɗuwar? Ka yi 10, Allah ma 100. Na? Shi ne. Mun gane wannan da kyau ko? In kai 10 Allah zai ma 100, in kai 100 Allah zai ma 1000. Haka duk yadda kai sai Allah ya ninka maka. Kuma wani abun ban ƙaye, ko lokacin da idan ka yi wa annabi salatin sai an tada annabin a cikin kabari. Sai a ce gaisuwa ne wane ya aiko. Yi. Yanzu na san cewa da muna da yaƙini na yadda sahabbai suke da yaƙinin haka, da haka kawai za ka dinga jin nishaɗi a ranka idan kai wannan. Za ka ce, "Oh, yanzu haka fa annabi ya san da ni, an kai masa gaisuwa ta." Sai ka dinga jin farin ciki. To wannan shine ash-shu'ur, ji a jika. In kai abin ka ji a jika cewa tabbas haka ne, annabi la yantiqu anil hawa. Duk abin da ka ji ya faɗa tabbas yanke ba shakku haka ne. Mun gane wannan da kyau ko? Yake cewa ku mun salati, duk inda kuke salatin ku yana isowa guri. Shin ka yi subhanallahi walhamdulillah ko subhanallahi wa bihamdihi? Yau ka yi? Ba ka yi ba, to kar ka tashi sai ka yi. Babu abin da suka yafi sauƙi. Khafifatani ala lisan, suna da sauƙi a kwaɗan harshe, za ka iya. Thaqilatani fil mizan, suna nauye mizani. Habibatani ila Rahman, Allah yana son su. Ka yi abin da Allah ya so kuma ya nauyaya maka mizaninka. Ga kuma ba wahalan faɗe suke da shi ba. To sai malamanmu suke cewa idan ka tashi ka dinga yin dafa duka ma, ka yi daga kan istighfari har hauƙala. In ka saba wannan a bakinka, za ka ji daɗi kuma rayuwarka za ta yi kyau. Duk mutumin da ya yawaita ambaton Allah sai ya samu ya fi kowa nutsuwa, kuma ba abin da zai ke ɗaga mishi hankali da tashin hankali. Ka gwada kai ma ka gani. Ka fara da astaghfirullah, ka yi shimfiɗi ke. Allah ina neman gafararka. Har kenan ka nemi gafara in akwai zunubin da kai Allah ya fusata ya kau da kai daga barin ma, yanzu ka nemi gafara. Allah kuma yake cewa za ka same ni mai yawan gafara, mai yawan rahama. Ka buɗe ƙofa da shi? Astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu Gane waɗannan gasu nan da sauƙi, duk mai yawan yi zai zanto ya samu sauƙi. Ga wata gajeruwar kissa da ake bayarwa kan abin da ya samu ga Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya kasance na daga cikin bayan Allah wanda Allah ya ba su ilimi a duniya. Ya haddace hadisi ya kai miliyan 1 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana tafiya ta kama shi, sai isa wani gari, wani birni daga cikin birane. Bai da wurin da zai kama zango, sai zauna a masallaci na fadar gari. Ba shi ba a barin kowa ya kwana, zandarma yake da suna ko me sunan polisawan Nijar, ya sunan jandarma ne ba zandarma na to kama ana a ce polisawa ko dogarawan sarki. Sai suka zo suka ce, "Malam, me kake a cikin masallacin nan? Fita." Ba san waye ba ne, ba san kaya ne a nan ba, ba san da su ne kusoshin ƙasa, su suka kafe ƙasa ba, jabalun min jibalin rawasi. Fita. Ya ce, "To, ban da masauki ne na zo za mu kwana nan ne, za ka ɗauka masauki? Fita, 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 za mu rufe." Ya fita, ya zo shi dan zauna a dandalin ƙofar masallaci. Suka ja masallaci suka rufe. Wanda zagayo ce, "Kai malam, ya za a yi ka zo ƙofar masallaci ka kwanta?" Aka ɗauki jakar shi aka yi firo da ita, aka hankaɗa ƙeyar shi. Ba su san waye ba ne. Masha Allah, marhaban bi huduri shaykh sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya zamo misa ga rayuwar shi, kuma ya ɗauki darasi a ciki. Ya tattara ga wani mutumi kuma can mai gasa gurasa, yana ganin shi, sai je tattaro. Cikin wannan sanyi ya za a yi a bar wannan bawan Allah? Bawan Allah, ka yadda za ka iya zama a ɗan abokin nan na ɗan shago na? Ce mai rai da lafiya mu almajira ai ba inda ba ma kwana. Eh, da Malam Musa ba mun samu kanmu a wani gari, ni ina gidan liman, shi yana gefe na da ke yafi ni yawa. San yana nema zai kashe ni, yana miƙo min wani bargo. Allah ji kanmu. Eh, can ashe ƙyallayen da na rubu da su ashe na wazifa ne. Asuba faɗi Malam Musa bai ce, "To Malam Musa, na ɗaya musu abin su ka ajiye, kai kuma ka fito mu yi nan." Kai, almajiranci ya yi wallahi, harkar da'awa akwai daɗi. Eh. To shi da ke yafi ne yawa, shi ana sanyi ma gumi yake, amma duka mu mun ɗanɗana an yi sanyi. Tun da gani malamin sa baya shaida an yi sanyi, wala an yi sanyi. To wannan bawan Allah sai ya ce, "In za ka yadda ka zo ka zauna mu kwana, ni ban da matsala, nan wurin sana'a ta ne, a nan nake zama." Ya zo shi, tun da ya shiga a kurkun wannan mutumin nan sai gasa kabasa yake, yana ta gasa kabasa, ya yi wannan, ya yi wannan alkhubus, yana ta gasa abubuwan shi, wannan ya zo ya siya. Ba abin da yake magana, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah, astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, yana ta yi. Imam Ahmad ya kalle shi. Can bayan ya gama cinikayya ya zo yana ta ɗan ƙirga kuɗinsa, sai ce, "Akramaka Allah ya rajul, ina da tambaya da Allah, in ba zan shiga maka Faddal, tambayi tambayar. Sai ke cewa da Allah rayuwarka haka take? Sai ce alhamdulillah, ashkurullah ala ni'ma, na gode wa Allah akan wannan ni'ima, haka rayuwata take. In dai ba magana nake da wani ba, to wannan su ne kaɗai suka ɗanyata a baki. Sai ce to ka taɓa ɗaga hannu ka roƙi Allah abu, Allah bai biya maka ba? Sai ce wallahi na daga cikin minnan da Allah ya ce duk abin da na roƙi Allah, Allah ya bani. Abu ɗaya ne kaɗai, nan ma kuma ban fidda rai ba kafin na mutu sai Allah ya bani. Sai ce wani abu ne? Sai ce akwai wani babban malami a duniyar nan, malamin hadisi, ana ce da shi Imamu Ahmad. Ya ce ni kuma addu'a ta kar in mutu sai na yi ido huɗu da shi. Ya ce to ai ni kasa aka yi ta wakata daren ya min a nan kuma aka wulaƙanta ni dan kai, saboda irin ku yawan ambaton Allah zai wuya ku ɗaga hannu. Ba ku nema ba ma Allah na ba ku ɗauki, ballantana kun ce Allah ya ba. Yanzu kai ka ga duk jeho da ni da aka yi ana dunguza ƙiyata ana wurgar mun jakata, kai ne sababi. To ni ne Imamu Ahmad. Ya rungume shi, yana sumbantar shi, yana shafa shi. Saboda me yasa? Saboda tsananin kusancin shi ga Allah. Me yasa kai ba za ka yi ba? Albishirin duk wanda bakin shi ya ɗanyata da ambaton Allah, to yana da kyakkyawan kusanci da alaƙa da Allah maɗaukakin sarki. Da ka shiga kunci da damuwa, Allah zai amsa maka. Mun gane wannan da kyau ko? Kadi mala'iku yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun. To kai kuma tunda kana gajiyawa, su ba sa bacci, kai kana bacci. To ɗauki lokacin baccin ka mana ya zamo kai lokacin ne lokacin hutunka, lokacin gajiyawa taka, tunda ka gaji za ka yi bacci. Su kuma ba sa bacci, suna tasbihi nan dare da rana. Su kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma Allah bai alƙawarin zai kafa musu mizani ba domin awon ayyukansu, domin dukkansu yardaddu ne a gurin Ubangiji. Kai ne kake da matsala, me yasa ba za ka kusanci Ubangijinka ba? Wannan asari idan ya tabbata, kun ji yadda bawan Allah nan ya samu miza na ganin wanda ya ɗaga hannu ya roƙa, saboda tsabaragen yawan maimaita tasbihi da kuma kusanta kanshi da Allah. In ka shiga cikin kunci da damuwa, yawaita ambatan Allah. Kun ga tasbihin nan, na rantse da Allah, duk duhu, duk girma, duk yadda al'amari ya kai ga ba ƙofa, wallahi Allah yana yin ƙofa. Annabin Allah, Annabi Yunus, ina ya faɗa? Cikin kifi. Allah yake cewa da ba dan annahu kana minal musabbihin ba, ya kasance daga cikin masu yawan yi mana tasbihi ba. Kawai ku ji fa, da ba dan kenan yanzu dan ne, dan yayi ne aka fitar da shi. Laula annahu kana minal musabbihin, da ba dan ya kasance daga cikin masu yawaita yi mana tasbihi ba, lalabitha fi batnihi, wallahi da ya zauna cikin cikin kifin nan ila yawmi yub'athuna, har zuwa ranar tashin alkiyama, zuwa ranar da za a tashi alkiyama. Da ka duk lokacin da abu ya ma ci bayu, al'amura suka rincaɓe maka, al'amari ya kamari, roƙi Allah. Ya zo cikin littafin Kitabun Tawwabi na Ibnu Qudama, an samu wani bawan Allah wanda ya zo zai tsarga wani daji. Dajin ya kasance mai yawan rinƙuƙa, mai yawan kayan ababen tsoro, masu farautar ɗan adam, masu kaza. Dole sai da me? Sai da murshidi. Ya samu wani ya ce zan biya ka tsallakar da ni wannan jeji.
Ya kama hanya, yana cikin tafiya da shi sai ya ga ya bayyana a wasu gurare masu yawan wari da ƙasusuwan jama'a, duk gawarwaki. Ya ce mu canja hanya, mu canja hanya. Ya ce wace hanya? Sai ya ce mu bar nan, baka ga mutane ba ne an kakkashe su, mu canja. Sai ya ce to ai ni na kashe su. Ai ma ka zo ke. Ya ce na zo. Ya ce don girman Allah kar ka kashe ni. Ce dukansu nan ba wanda bai faɗi wannan magana. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. San Allah lokacin da kake cikin yalwa, in ka shiga cikin tsanani lokaci kaɗan ne. Mun gane wannan da kyau. Ko yaro ne kake yawan zuwa kana ba shi kuɗi, ran da bai ganka ba zai ce kuwa ne ban gan shi. Kana yawan ambatan Allah, Allah yana tare da kai. Duk inda kake kuma Allah yana kulawa da kai. Wannan bawan Allah ya yi magiyar duniyar nan, sai ya gama magiyar duniyar nan sai ce su masu abu guda ɗaya kake da shi, shine mai kake buƙata a barka chance na ƙarshe kai. Ya ce a bani in yi nafila raka'a biyu. Tashi ya faɗi nafila raka'a biyu. A ciki yana cikin yin sujuda na ƙarshe ya ɗago, sai ga wani babban mutum murjeje ya zo da wani irin guduma, ya samu kan wannan bawan Allah da yake neman kashe wani, yake neman kashe shi, ya rotsa mishi a kai ya kashe shi, kuma ya juya zai tafi. Sai ya ce bawan Allah tsaya mana, wa ya sanar da kai ina nan wurin har ka kawo agaji? Ya ce ai faɗuwarka da kai sujuda ka ambaci Allah, sai ni kuma ina cikin mala'ikun da Allah ya wakkala su akan biya waɗanda suke cikin matsananciyar buƙata. Da haka ka yi addu'a na farko Allah ya kawo maka ɗauki, sai muka ji an bugi ƙofar sama. Ka ƙara yi muka ji an bugi ƙofar sama, shine na je na faɗi na yi sujuda. Na ce a bani izini in zo in kawo maka ɗauki domin kana cikin tsananin buƙata. Shine Allah ya min izini, shine na zo na karɓe ka daga abun da kake ciki na kunci, yanzu ka tafi salima. Ya kama hanya ya tafi sa. Waɗannan duk malamai suna tarkato su ne daga cikin raka'i da kuma abubuwan da za su kusanta bawa zuwa ga Allah. Wannan kissa idan ta tabbata to kunci kenan yawan yin tasbihi da yawan tuna Allah da yawan kusantar da kanka wa Allah, to duk damuwa sai Allah ya dinga kore maka su. Duk bala'i idan ka shiga sai Allah ya maka magani. Yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun, ba sa gajiyawa. Shine Allah ya ce am ittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshiruna. Ko dai sun riki wani Ubangiji ne koma bayan Allah. Nan ɗin nan am yana nufin kamar shi ma mai kamar intiqal ne na magana, an ciro daga wata magana zuwa wata magana. Ko dai ko a'a ko a'a, ittakhadhu alihatan min al-ard, sun dai riki wasu ubangijaye ne koma bayan Ubangiji, hum yunshiru, su ne waɗanda za su tashe su ranar tashin alkiyama. Kaga kenan duk wanda ya kama wani Allah yana jin cewa wannan shi zai jibanci al'amarinsa, shi zai taimake shi, wallahi ya yi biki ba kama Allah ka. Law kana fihi ma alihatu illa Allah, da a ce akwai wani abun bauta ko ababen bauta koma bayan Ubangiji Allah a cikin sammai da ƙasai ɗin nan, lafasa da ta da sama da ƙasa sun rushe, sun halaka, sun rugurguje. Wa Subhanallah, to tsarki ya tabbata ga Allah rabbil arshi amma yasifun, ubangijin al'arshi, bisa ga abin da suke sifanta Allah da shi wanda bai cancanta ba. La yus'alu amma yaf'al. An karanta? La yus'alu amma yaf'al. Shi Allah ba a tambayin shi dan me yayi, me yasa kai kaza Allah. Wa hum yus'aluna, su bayi su ne ake tambaya me yasa kai kaza, amma Allah ba a tambayin shi dan me. Shi duk abin da ya aiwatar daidai ne, domin yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab. Mun gane wannan da ke ko? Allah yana shafe abin da ya so, ya tabbatar da abin da ya so, domin a gurin shi uwar littafi yake. Shi yasa ƙarshen suran yake cewa wa man indahu ummul kitab. A gurin waye ne kan uwar littafi yake? A gurin mu ne, inji Allah. Sai bai ba da amsa ba. Wa man indahu ilmul kitab. A gurin waye ne ilimin littafi, ummul kitab ne? A gurin waye ne? A gurin Allah. Am ittakhadhu min dunihi aliha.
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Allah madaukakin sarki ke cewa am ittakhadhu min dunihi aliha, ko dai sun riƙe wani ubangiji ne koma bayan Allah. Nan ma intiqali, mun gane? A'a, sun ma dai riƙe wani ubangiji ne dai koma bayan Allah. Ko a'a, ko amittakhadhu, ana musu tambaya ce ta ne ta istihza'i, ko dai sun riƙe wani ubangiji ne koma bayan Allah. Kulce ne da su hatu burhanu, zo da dalilanku da hujjojinku. Hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli. Wannan alqur'ani shine abun ambatona da ni da waɗanda suke tare da ni, waɗanda suka yi imani. Wa dhikru man qabli, da kuma ya ambaci littattafan waɗanda suka zo kafuna, su ne wa cikin Attaura da Injila. Bal aktharuhum la ya'lamuna al-haq, sai dai kai co da yawa daga cikinsu ba su san gaskiya ba, ballantana su bi ta. Fahum mu'riduna, a kullum su bijirewa suke, suna kau da kai, suna juya baya daga barin gaskiya. Wannan yana magana game da al'amarin kafirai mushrikai, game da waɗanda suka ɗauki Alƙur'ani suna wulakantawa. Shi dai Alƙur'ani abin ambato ne, sannan kuma dhikru man qabli shine littafin Attaura da Injila, dukkaninsu kuma Ƙur'ani ya ambace su a cikinsa. Mun gane wannan da ke ko? Allah maɗaukakin sarki ya ambaci Attaura, ya ambaci Injila, sannan a cikin waɗannan Attaura da Injila akwai ambaton zuwan Annabi Muhammadu a cikin. Sai Ƙur'ani ya ce Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai ce zalika mathaluhum fit tawrat. Wannan shine ambatan su a cikin Taurata. Wa mathaluhum fil Injil, yadda aka yi lissafi da siffofinsu a cikin Injila kuma ga yadda ya zo: ka zar'i akhraja shat'ahu fa'azara fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Kaga kenan cikin Taurata an ambaci wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an kuma ambaci kalan masu habban da za su rayu da shi, iyaka kololuwar abin da za a ma lissafi. Ba shi kaɗai ba, har su Sayyidina Abubakar da Umar sai da aka lissafa ga yadda su.
A cikin Injila sai da aka bayyana yadda siffofinsu yake. An gama wannan, shine yake cewa haza dhikru man ma'iya, wannan shine abin ambatona da ni da waɗanda suka tare da ni, shine Alqur'ani. Wa dhikru man qabli, sannan kuma abin ambato ya tabbata ga waɗanda suka shuɗe kafin ni, shine mai Attaura da Injila, shi ma da shi an ambaci akwai sunayen Ubangiji a ciki. Sai dai bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa, sai dai da yawa daga cikinsu ba su sanin gaskiya, fa hum mu'riduna, suna masu bijirewa da juya baya. Wa ma arsalna.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Wa ma arsalna min qablika min rasulin, Allah ya ce ba mu aiko wani kafin kai ba cikin jeren giyar manzanni, wani manzo daga cikin manzanni, illa nuhi ilai, face sai da muka yi wahayi zuwa gare shi, annahu la ilaha illa ana, cewa lallai babu wani abun bautawa da gaskiya sai ni, in ji Allah, fa'budun, ku bauta min. Babu wani wanda ya zanto manzo face sai da Allah ya masa wahayi cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wannan me yake gwada maka? Cewa kenan addinin annabawa guda ɗaya ne, addinin manzanni guda ɗaya ne, shine mai tsaye da tauhidi da rushe shirka. Domin kanan nasu ummatan wahida واختلفوا kenan, sai aka shafe fakhtalafu. Kanan nasu ummatan wahida, al'umma a farkon zirinsu al'umma ce guda ɗaya, ba ta shirka kuma ba ta santa ba. Fakhtalafu, sai suka saba, suka so mabautan waɗansu abubuwa daban. Sai Allah ya turo manzanni da annabawa. Mun gano wannan da ke ko? Wa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Da haka nan an yi hazafin wani abu wanda ya kamata kayi idrakinsa. Dama al'ummomi sun kasance guda ɗaya, al'umma ce guda ɗaya, tana kan mai tauhidi, la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Amma in ka ɗauki zuwan manzanni a tsura ayar kaɗai, tsagwaron ayar, sai ka ga ayoto ma manzannin ne suka kawo saɓani. Domin Allah cewa yi kanin nasu ummatan wahida wa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Ana zaman lafiya kawai sai Allah ya soma turo manzanni, suna bishara suna gargaɗi. Ha, kenan sai suka soma, aka soma samun saɓani ke. Ko kun gane? Amma ba magana haka take ba, an yi hazafin fakhtalaf. Kanan nasu ummatan wahida, mutane suna nan al'umma ce guda ɗaya, ba su san komai ba sai bautan Ubangiji. Faktalafu, kaga qala alaihim al'amad ke, tsawon zamani ya tsawaita a kansu, kamar yadda hadisi ya zo cewa lallai daman mutane annabawa da suka shuɗe, manzanni suka shuɗe, annabawa suka shuɗe. Bambanci tsakanin annabawa da manzanni shine annabi a manzo yana zuwa da sabuwar risala, annabi kuma idan ya zo babu abin da zai sai jaddada abin da manzon nan ya zo da shi. Da haka bambanci tsakanin manzo da annabi kenan. Kuskure ne Jaddada abin da sauran annaba suka gabata. Mun gane wannan da ke ko? Annabi kuma idan ya zo yakan jaddadar da abin da wancan manzo ya zo da shi. Duk abin da manzo ya zo da shi na sabon risala ko sabon littafi, to in an turo annabi, annabin zai jaddadar da abin da wancan manzo ya zo da shi. Shi ya sa za ka samu an yi annabawa a lokaci ɗaya da yawa, ko kuma Allah ya turo ga manzo ga annabi. Kaga Annabi Haruna ai ba manzo ba ne, shi ne annabi. Mun gane, yana jaddadar da abin da Annabi Musa ya zo da shi. Annabi Lut, Allah Maɗaukakin Sarki ya tura shi, amma ya yi imani a gurin wa? Annabi Ibrahim. Lokacin da suka zo za su halakar da mutanen Annabi Lut, sai annabi abin nan Ibrahim yana cewa qala inna fiha luta qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Mun gane wannan da kyau ko? Kenan ashe annabi zai iya rayuwa da manzo, ko annabawa za su iya rayuwa da manzo guda ɗaya a tsakaninsu. Mun kiyaye? Ko kuma ya zama annabin garin can daban, annabin garin can daban, annabin garin can daban. Domin shi Annabi Ibrahim yana ci gaba da da'awar shi, shi ma Lutu da ya koma garinsu sai Allah mai da shi annabi. Da haka Annabi Ibrahim da aka ce za a je a halakar da garin, sai ya tuna akwai wanda ya taɓa imani tare da shi. Sai suka ce masa ai to shi ma ya zama annabi a can, lanunajjiyannahu wa ahlihi, za mu tseratar da shi tare da waɗanda suka yi imani tare da shi. Wannan shi ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi. Shi yasa lokacin da Annabi Musa ya taso daga Madiyana yana cikin tafiya, lokacin da ya zo Wadi Tuwa, mai Allah yake ce masa? Inni ana Allah la ilaha illa ana. Ko can ya ce masa fastami lima yuha, saurari kawai wahayi da za a ko me yasa? Saboda ya gane cewa yanzu ya zo, kafin a so mu bashi risala sai da aka gaya mishi cewa da Allah yake magana, Allah nan kuma babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Fa'budun, ku bauta ne. Wa qalu ittakhadha ar-rahman waladan. Gobe idan Allah ya kai, abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya fi mana. Muna tare da babban malami ɗan uwa, Allah ya saka mishi da alkhairi, Malam Kabiru ya kawo mana ziyara wannan guri. Muna ga na.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu tambayoyi sai su yi haƙuri tun da akwai baƙo da muka yi, amma ni zan gabatar da gudumawa da wani ɗan bawa Allah ya kawo ₦100,000 gashi ya ce a sa wancan asusu.
Sai motsawa fa yi.
Yana da Na janareto. Janareto yana so shi ma Allah ya sanya wajen, don haka muna addu'a Allah ya sanya ya masa. Sa ya ga farin ciki cikin zuciyarsa, cikin dukiyarsa, cikin aikinsa, cikin nemansa. Allah kuma Ubangiji ya sanya albarka cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Wannan abu Allah ya tabbatar da shi. To asusu da ya fara tafiya kenan. Ba sai masu 100,000 ɗari ba, shawara ma ko me yawa.
Ko mai ₦5 ne ya kawo.
Ya ba laifi, Allah ya saka da alheri. Zan ba babban bakon mu dama.
Ga ɗan uwa muna tare da shi Malam Kabiru da ya tafaddal masruran mashkura, ya ce zai zo ya kawo mana ziyara wannan majalisi namu domin ya zo ya gaisa a gaisa da yan uwa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya sa a yi lafiya a gaba lafiya. Na'am.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan yammaci mai albarka tare da azumi Ramadana a bakinmu, wata mai albarka, a guri mai albarka, mafificin guri a duniya ba kamar masallaci. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Dama farkon guri mai tarihi mai albarka ba kamar wannan ɗaki da ke Makka, Ka'aba. Ashe duk inda aka samu wani gu da za a yi bautar Allah, kamar yadda maganan tafsirinmu yake magana kan tauhidi da sanin Allah, lallai inda muke ba gurin wasa ba. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ga azumi, ga zama masallaci, ga karatun Alkur'ani, daɗi da falalarta mana yawa. Allah ya ƙara mana ita. Yan uwa, hakika mun rabota da muka samu kanmu cikin al'umma da malam ya ja mana ayoyi da yake nuna mana manzanni da suka zo, sun zo a Ƙur'ani, sun zo cikin sauran littattafai da Allah ya saukar, wadda imani da su a cikin rukunan imani wajibi ne. Linjila ta zo da waye Annabi Muhammad, Attaura ta zo da waye Annabi Muhammad, sai dai kawai makiyi ya ɓoye ya ce ba zai bayyana ba, amma ba wanda bai san risalarsa ita ce shamila ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai muka kasance mu kuma a cikin al'ummar da aka yaba, kuntum khayra ummatin ukhrijat Qur'ani. Tun ana ganeri shi ya san tarihin Qur'ani tun a allo, shi yasa sai ya riƙe allo. Wanda nake roƙo kar mu yi baya wajen koyonsa a allon. Kun ji ya faɗa, shi ma da allon ya fara da gungunan cikin masallaci. Ashe koyo a allon nan abu ne wanda yake ƙara zaunar da shi a ƙwaƙwalwa. Ban ce a takarda ba a yi, amma kullum mu gardawa abin da muke faɗa, mun koya da allo, muna ganin duk lokacin da ake da sai mun tashi karatu sai mu hango ayat ga ta da gara dama mun rubuta. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Lura da lokaci don nisan mutane, ba wannan ce ziyarar farko ba, za ta zama ta ƙarshe ba don neman lada wurin Allah. Dole mutum zai buƙaci ya kasance tare da bayan Allah masu bibiyan Alƙur'ani da tadabburi cikin ayoyinsa, da yadda za a isar da saƙon Allah kamar yadda ya saukar manzan Allah, kamar yana nan yana tare da mai isarwa. Allah ya ƙara masa fahimta da hazaƙa da hikima da hidima wa addini. Na shaide su a gurare da yawa da suka wa addini hidima, wadda ba bukatan baki ya furta irin wannan guri, amma duk inda hidimar take isa ta je, kuma shine ka'idi da sauran mataimaka. Allah ya saka musu alkhairi. Mu taimaki junanmu shine musulunci. Islam yana son ta'awun, yana son taimako. Aya tana cewa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Taimakekeniya wa du'afa da masakin da sauran makamantansu abu ne mai daɗi, balle a Ramadan. Allah ya saka wa 'yan kwamitin gudanar da harkoki irin na Allah da ƙarin alkhairai. Allah ya ba su jannatul firdausi. Ubangiji Allah ya cikin magabatan mu, ya gafarta musu, ya mana jagoranci cikin dukkan ayyukan mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To, Allah ya saka malam da alkhairi. Muna godiya malam. Allah kuma ya ƙara haɗa fuskokinmu a kan ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana jagoranci bisa ga duk abin da muka sa a gaba. Abubuwan da muke nema Allah ya ba mu, wanda muke neman tsari ko muke tsoro Allah ya mana katanga da shi. Kamar yadda muka yi magana kan cewa wani ya ji maganar AC na an kafa su, amma ana buƙatar janareto da zai iya ɗauka. Shi da ya yi hoɓɓasa ya ba shi da nashi gudunmawa. Wani ma ya jiro ya bayar. To ga wani kafin a tashi na ga ya sirnano 1,000 ko wani kuma ya sirnano 200. Kowa ya je shi ya iya abin da zai yi, kar a bar mu a baya.
Wani dattijo daga cikin mahaifanmu yana cewa in aikin alkhairi ne ko to a yi da kai ko baka da komai. A yi da kai ko baka da komai. Kar ya zama ana yi kai baka gurin. Baka da komai amma in an tashi ana tare da kai ne. Kai baka gudu ba kuma baka da dai abin yi, amma kana sa rai ran da Allah baka za ka yi. Shi ma rahama. Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Abin da muke nema a gurin Allah, Allah ya ba mu. Wanda muke neman tsari ko muke tsoro, Allah ya ba mu shi. Ɗaukacin al'ummar wanda muke tare da su kusa da na nesa, da ɗaukacin al'ummar musulmi a duk inda suke, kowa muna yin tawassuli da wannan karatu da muke. Allah Maɗaukakin sarki ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Waɗanda suka yi tawassuli da ɗaukar nauyin saka karatuttukan nan a gidajen rediyo ko kafafen yaɗa bayanai, muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki da ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Domin ɗaya daga ciki ya ce kar a bayyana sunan shi, amma yana da haja ne masa a gurin Ubangiji, yana da matsananciyar buƙata. Ya ce a isar da addu'o'insa, Allah ya biya masa waɗannan bukatu. Ya yi tawassuli da sanya wannan karatun a gidajen a kafin yaɗa bayanai ne don Allah ya isar masa, wanda ya je aiki da shi ko zai samu ladan wannan, shi ma Allah ya dube shi ya masa rahama ya biya masa nashi buƙata. Da yawa mutane haka suka yi ta faɗa game da abin da suke da buƙata a kai. Zan bar filin ma Malam Mustapha ya zo ya cika ce gurbin insha Allah.
Ai wasu bugu ne na nawa ka samu 100 da ƙari ne wani.
Na eh, ka zo, ka zo, ka zo.
Assalamu alaikum. Wani ne ya kawo ₦2,000 yana so Allah ya dafa masa cikin harkokinsa. Sai mai 1,000 ya ce shi imani yake so a taya shi roƙo Allah ya ƙara masa. Ga wani mai ɗari shi ma ya ce yana fata a samu ya yi musharaka cikin wannan aiki. Allah ne ya saka wa kowa da alkhairi. Yanzu an samu 100,000 da 3,000, ai da 4,400.
Insha Allah ya saka da alheri.
Amin.
In mun haɗa da na jiya muna da 200,000, 300,000 kenan, da 4,300.
Na yau ga na jiya.